A cewar Injiniya Sha'ibu Adamu Gadaka, shugaban kamfanin leda da yin buhu na jihar Yobe, ya ce matuƙar aka samar da masana'antu da farfado da kamfanoni, za a samu hanyoyin gudanar da sana'o'i daban-daban, hakan zai kawo raguwar zaman banza a tsakanin al'umma. Ya ƙara shawartar masu hannu da shuni da su rinka saka jari domin farfado da kamfanonin da suka durƙushe.
To, a gaskiya yana da mahimmanci farfaɗo da wannan kamfani. Kamar yadda kowa ya sani, mutanen Yobe manoma ne, yawancin mutanen Yobe manoma ne. Kuma kamfanin buhu zai zama yana da mahimmanci ga al'ummar jihar Yobe, manya da ƙanana, da 'yan kasuwa da manoma baki ɗaya. Kamar yadda kowa ya sani, bayan aikin yi da zai ba matasa, zai kawo kuɗaɗen shiga kuma ma gwamnatin jihar Yobe. Saboda haka a gaskiya farfaɗo wannan kamfani ba ƙaramin.
Ya ƙara da cewa ga masu hali su rinka gina kamfanoni suna samar da masana'antu domin samun abun yi ga al'umma, hakan zai kawo ƙasar ta dogara da kanta, kana za a samu ayyukan yi ga 'yan ƙasa a bar zaman maza da cima zaune.
Cikin wannan abu muna da injinan saka a wannan guri guda 12. To, a gaskiya idan za a yi amfani, idan za a yi aiki da wannan inji a rana ɗaya, in komai yana tafiya daidai, za a samu aƙalla bale na buhu kamar 15, wanda kowane bale yana ɗauke da buhu 500. Kaga a taƙaice a wuni ana iya samun jimillan buhu kamar 7,500. Kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ga mutanen jihar Yobe.
Mai rahoto Ado Yaro Gashuwa daga Damaturu, jihar Yobe, a labaran Rahama.